أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin naku na Barka da Shan Ruwa. Shiri ne da yake zuwa muku daga wannan gidan TV mai albarka na Alwilaya TV. Muna yi muku barka da shan ruwa, da fatan kun sha ruwa lafiya, da fatan Allah Ta'ala ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai girma na Ramadan. To kamar yadda zama ya gabata, muna tare da baƙinmu dai har yanzu ba su gushe suna ba mu gudunmawa ba a cikin shirin naku na Barka da Shan Ruwa. Har yanzu dai muna tare da Malam Rayyani Salih da iyalansa Malama Khadija Sa'id. Insha Allahu Ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, zan juya gare su in musu sallama da kuma barka da zuwa da kuma barka da shan ruwa. To malama, barkanku da shigowa, da fatan kun iso lafiya, da fatan kun sha ruwa lafiya.
Barkanmu dai, fatan kuma haka.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. To malam, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri, muna muku barka da shan ruwa.
Yawwa, sannunku, kuma muna muku barka da shan ruwa.
To masha Allah, muna godiya.
Fatan an sha ruwa lafiya.
To masu kallon mu, a wancan zaman muna tattaunawa ne da malam dangane da illoli irin na social media da yake da ita, wanda ya yi mana bayani mai matuƙar amfani yanda wajen nuna ita amfanin social media ɗin. Amma kamar yadda muka sani, kowane abu yana da amfani kuma yana da rashinsa. To insha Allahu Ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma ga malam mu ji inda mu ji me zai kuma ɗora mana akan inda ya tsaya. So malam, a wancan zaman muna magana ne akan illolin shi social media ɗin, sai ya zamana kuma lokaci ya mana halinsa. Insha Allah za ku ɗora akan inda aka tsaya.
To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kamar yadda a wancan zaman muka faɗa cewa social media wata farfajiya ce da mutane suke haɗuwa, suke samun sadarwa tsakaninsu, suke ƙulla alaƙoƙi. Sannan kuma mun faɗa cewa alaƙoƙi da suke gudana tsakanin mutane suna ginuwa ne akan asasin buƙatu na su mutane ɗin.
Haka.
Buƙatun ɗan adam suna da kala-kala ne, daban-daban ne. Akwai buƙatu na zama lafiya, akwai buƙatu na tattalin arziki, akwai buƙatu na siyasa da dai sauransu. To kuma mun faɗa cewa buƙatu na ɗan adam tsakanin mutum da mutum ana iya samun cin karo da juna na buƙata. Ni ina ganin ba zan iya samun kaza ba har sai wane ya, misali abu ɗaya ne ina son shi, wane yana so, ko dai ni na samu ko shi ya samu. To kaga akwai cin karo kenan.
Sosai.
In ya samu ni na rasa, in ya rasa ni na samu, misali. To a irin wannan lokacin zai zama akwai kowa rigegeniya, kowa na so ya zama shine zai samu. To wani lokacin akan yi amfani ta hanyar social media wajen haifar da abin da zai hana wani isa zuwa ga wani abin dan ni na isa zuwa gare shi.
A danne shi kenan.
A danne shi. Ko a yaɗa wasu ma'alumat wanda suke ba daidai ba. In ya ruɗu da su ya bi wannan gurin alhalin ba hanyar ba ce, sai bayan tsawon lokaci zai gane cewa an yaudare shi, kafin ya dawo kuma an riga wani abu ya kuɓuce mishi.
A lokacin da ya kasa ganin ya isa ga hadafinsa kenan.
Yawwa. To, alal misali, yanzu misali a kan abin da shafi harkokin siyasa. Kamar nan muka faɗa cewa lokacin maslaha ɗin ko dai ta ɗan adam ce shi a matsayin shi na mutum ɗaya da wani mutum ɗaya, ko kuma tsakanin al'umma ne da al'umma, ko ƙasa da ƙasa. Yanzu muka kalli duniyar mu ta yau, za mu ga duniya ce da ake yin rigegeniya tsakanin ƙasashe, musamman manyan ƙasashe da suka ci gaba, wajen kowanne ganin ya sami abin da zai bunƙasa mishi ƙasar shi da siyasar shi da sauransu. Yanzu Turawa da suke su ne a sadara, su ne a kan gaba, sun mallaki ƙarfi da technology da sauransu, ƙoƙarin su kan wani ya samu.
Haka.
Saboda haka daga cikin ma'alumat da suke yaɗawa, kuma al'ummu da yawa suka yadda, shine ba wanda zai iya sai mu.
Kuma ta hanyar dai social media
ɗin. Ta hanyar social media. Ba wanda zai iya sai mu, mu kaɗai ne za mu iya, saboda haka kowa sai dai ya zo ya samu a gurinmu. Kuma ma'al asaf al'ummu da yawa sun yarda da haka. In kana firar mutane ga cewa ai ba wanda zai iya, ai sai Turawa misali, ko kuma a ce ai Yahudawa Allah ya ba su, ba yadda za a yi.
Haka.
Wannan ma'alumat ne waɗanda suke ba daidai ba aka yaɗa su a ƙwaƙwalen mutane, kuma aka yi nasara mutanen suka yadda. Shi yasa muka kalli Jamhuriyar Musulunci da muke cikin ta ta Iran, daga cikin ƙoƙarin da suka yi shine wannan. Imam Khomeini da Sayyid Khamenei suka ce a'a, mu za mu iya. Kullum abin da suke nuna mutane su a'a, mu za mu iya. Wannan ma'alumat ɗin Suka ƙoƙarin cire shi daga cikin ƙwaƙwalwar mutane, su samu shi ma'lumat masu nagarta, masu inganci. To kamar nan muka ce dama social media ana ilmantarwa.
Haka.
To ilmantarwa wani lokacin za ta iya zama ilmantarwa ce za ta amfani mutum ko kuma ta hana shi cimma buƙatun shi. Haka ma a harkar zaman lafiya.
Haka.
Harkar zaman lafiya. Wani abun kuna buƙatar shi don ku kare kanku. Sai a ce muku ai ba za ku iya ba. Ai wani ya fi ƙarfin ku. Ai ƙasa kaza ko a ina kake suna ganin ka. Har ɗakin baccin ka, har ko ina na suna ganin ka. Ta ina? Ta social media. A sa wa mutane tsoro cewa su ba za su iya komai ba.
Komai ba sosai.
Ba za su iya komai ba. Kuma sai su yadda. Wannan shi ma ɗaya daga cikin abubuwa marasa kyau da ake yaɗa su a social media don a cimma wata manufa.
Don kwafar da mutane kenan ko malam?
Don kwafar da mutane, Eh.
Eh, sosai.
Ko kuma a wani kawai sai yake ɓata ka. Maybe ka buɗe wani site kana wasu ayyukanka masu kyau wanda za su amfani ka, su amfani sauran al'umma. Wani yana a gefe shi ma abin zai iya amfana shi. Amma saboda yana da wani abu a ran shi dangane da kai, ƙoƙarin shi ya ɓata ka.
Haka.
Saboda haka zai iya shiga cikin account ɗinka ya dinga yaɗa wasu abubuwa ba tare da ka sani ba.
Haka.
Misali cibiya ce ta addini, suna yaɗa abubuwa na addini, sai dinga shiga ana yaɗa musu wasu abubuwan wanda sun saba da addini.
Sosai.
Wannan duk daga cikin abubuwa da suke marasa kyau.
Sosai.
Ko a ɓata sunan mu'assasa, ko a ɓata sunan wani mutum shi akan kanshi, shi kaɗai, ko a ɓata sunan wata ƙasa.
Sosai.
A ce ai ƙasa kaza su ne suke yin kaza. Misali lokacin corona. Har yanzu akwai mutanen da ba san daga ina corona ta fito ba.
Haka.
Saboda me? Saboda wannan ƙasar tana yaɗa cewa ai ƙasa kaza ce. Wannan suna yaɗawa ai ƙasa kaza ce. Ana jifan juna.
Sosai.
Saboda haka duk wanda yake amfani da social media sai ya yi taka tsantsan da irin waɗannan abubuwan.
Sosai.
Kullum zai iya same shi. A lokacin da kake ƙoƙarin kai ka yi abin da zai ka amfani da mutane, wani ƙoƙari ke shi kuma ya cutar da kai.
Sosai.
Shi yasa muka ce amfani da ita shine yake da kyau ko kuma yake da rashin kyau. Kai itan kake amfani da ita, nafsul abin da kake amfani da shi, shi wani zai amfani da shi kuma ya cutar da wani.
Sosai. Haka. To, malam, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam, kamar yadda kuka nuna kan cewa wasu suna amfani da site ɗin wani, to za ku ga wajen yaɗa wani abu. Shi wannan ƙoƙari yake ya yaɗa, yana wani ma kasuwancinsa yake yi, wani ma abubuwan addini yake nunawa, amma za ku ga wannan wani daga gefe ya ɗauki wannan site ɗin nasa, ko kuma ba ma site ɗin nasa, ya je ya buɗe wani site ɗin da sunansa da komai mushakhasat ɗinsa a wajensa, ya je yana na yaɗa abubuwa mara kyau, wanda za ku ga kan cewa wannan ta dalilin ko kuma ya je ya yi laifi, ko kuma ya je ya yi sata ma ta wannan ɓangaren, ko kuma ya je ya yaudari mutane sun ta tura masa kuɗi, sai a yi ta tunanin wannan shine, sai ku ga kamar an faɗa, an jefa wani cikin haɗari, wanda da wannan, ya yake da suna, jami'an tsaro in suka zo yin bincike ana ganin wannan account ɗin ai wane ne da suna iri ɗaya, to za su je su nemo wancan ne, tunda ba a san wannan asasin ba. Kun ga ta wannan matsalar ta social media ta ba shi dama wajen cutar da wani da jefa shi cikin haɗari. Sannan kuma idan muka duba za mu ga kan cewa malam, yawan amfani ita da wannan social media ɗin, za mu gan cewa tana cutar da lafiyar shi kansa ɗan adam ta ɓangaren ruhinsa ne, ta ɓangaren gangar jikinsa. Saboda me? Idan muka duba ɓangaren ruhi, za mu iya ganin kan cewa tana hana shi yin abubuwan da zai shafi addini, zai amfani duniyarsa da lahira. Ko ba haka ba, wani lokacin ma za ku ga sallah ce ya batta bai yi ba, ko kuma ya ɗauki yanayin ma addini ya ajiye shi, wannan shine a gabansa. Ta wani ɓangaren kuma ɓangaren jiki, za mu kan cewa ya zauna waje ɗaya, sai dai komai ma a kawo masa a wajen ya ci ba tare da ya tashi ya motsa ba, sai wajen awa 6, awa 5. Irin wannan, kun ga irin wannan zaman ba tare da mutum ya motsa jiki ba zai iya cutar da lafiyarsa. To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Za mu juya ga malama. Malama, me za ku iya ce mana akan illolin ita social media ɗin?
To, abu na farko dai kamar yadda malam ya faɗa, lokaci. Yauwa, social media takan ci lokaci mutum fiye da yadda yake tunani.
Wani lokacin za ki ga mutum karatu yake yi, sai ɗan ji ya gaji kaɗan, sai ce bari in ɗan je in duba kaza ko in duba wancan ta ce ta turan saƙo.
Sosai. Sosai. Mm.
Daga wannan saƙon bai ankara ba, ba abin mamaki ba ne awa 3 a wannan lokacin.
Mm. Sosai. Zai yi.
Wanda inda karatun ne ai ba zai ma iya ba, gani yake kai na gaji, bari ɗan anjima, bari in ɗan huta, bari in kaza.
Mm. Sosai. Mm.
Wani ɗaya daga cikin illar social media shine ba tare da kin ankara ba za ta shagaltar da kai.
Mm. Sosai. Shagaltar da mutum.
Lokacin ka da masu amfani su wuce.
Mm.
Wasu za ki ga wanda wani lokaci za ki ga mutum baya bacci. Zai kwana akan wannan wayar tashi ko kwamfuta shi ko wani abin da ya mai kama da haka da yake amfani da ita ya je ya ga wasu abubuwa.
Mm.
Sawa'an YouTube ne zai shiga, Facebook ne ko Instagram ko Twitter ko ina da ya tafi ko site ne akwai wannan abubuwa.
Mm. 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 Sosai.
Zai shiga zai ce ai minti 5 zan yi in tashi. Kafin ya ankara ƙilan sai dai ya ji ana kiran sallah.
Daga minti 5 ɗin nan. Sosai.
Wanda inda zama ya ɗan yi zikiri ko wani abun in bai tankwara zuciyar shi ba da gaske ba lallai ba.
Mm.
Amma social media sai kiga ko tunanin bacci ma baya yi.
Sosai.
Wannan kenan. Ban da shi kamar yadda muka ce a baya akwai ilmantarwa.
Mm. Mm.
To wannan ta hanyar ilmantarwa akan ci karo da wasu abubuwan da suke gurɓata tarbiyya. Talla ne za a kawo tun da application ne.
Mm. Mm.
Dole akwai wanda idan misali mutum ne ya haɗa wannan ya ƙirƙiri wannan site ɗin ko ya ƙirƙiri wannan application ɗin saboda kaza.
Mm.
To ta yiwu ko dai ya siyarwa da wani ko shi ɗin kansa sai ya yi wasu tallukan da za su ƙara kawo masa ya samu kuɗi kamar yau.
Mm. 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 Ya sako shi a cikin fejinsa. Eh.
Yauwa ya sako shi.
Mm.
Wanda wannan ɗin sai gurɓata tarbiyya kamar YouTube muka kalla.
Mm.
Wani lokacin abu dai na addini mutum yake kalla ko littafi ko wani abu yake sauraron malami.
Mm.
Yana cikin kallo za ki ga kawai kai tsaye sun yanke. Sun ɗan sako masa ko ɗan sakanni ne dai yauwa sai ya ga wani abin da yake bai da amfani a gare shi.
Eh. Eh, lallai. Sosai, eh.
Ko da abu ne misali da bai zama ya zai gurɓata tarbiyyar ɗan adam ba.
Mm.
Amma dai abu ne da zai ci lokacinsa a hakan nan. Wanda inda karatun ya ci gaba da shi bai san irin amfanuwar da zai da shi ba.
Mm.
Ban da wannan za mu ga musamman mata. Duk da dai ba mata kaɗai ba har da maza matasa kamar yadda malam ya faɗa.
Mm.
Karatun littattafai ne ko kallo ne ko ɗan labari ne ko comedy wasu suke yi.
Mm. Sosai. Mm.
Za a sa part 1 in ya kalla ɗayan nan maimakon ya tashi sai ce a jira yake dole sai ya ga har ƙarshe.
Mm. Mm. Sosai.
Wannan idan ya zauna yana ta in ya ga wannan part 2 to part 3 yana nan yana jiran shi.
Mm.
Ya ga na uku na huɗu yana nan yana jiran shi. Shi kuma duka ya dage dole sai ya kalla tunda in bai fi ƙarfin zuciyar shi ba zai zauna so nake in ga me za a yi.
Mm. Gaskiya. Mm. Sai yana son ya ga har ƙarshe labarin.
Gashi su ma yauwa. Su ma masu ƙirƙirar labaran ko masu ƙirƙirar fim ne ko wane ne in suka tashi su tsaya daidai gaɓar da suka san mutum zai ja hankalin shi yau.
Mm. Mm. Dole zai jira. Eh, lallai.
To wannan jan hankalin nashi da zai yi shi ma asarar lokaci ne zai ƙara yi wanda ta yi wani abin zai yi.
Mm. Mm. Eh.
Duba da matan aure misali a ce wanda suka yi aure ba daɗewa.
Haka.
Za ki ga karatun littafi ne tunda ba wani aikin yi suke da shi ba suna ganin daga shara ce sai wanke wanke sai ɗan abin da ba a rasa ba.
Mm. Mm.
Sai a zauna. Karatun littafi ne in mace ta fara sai ta gama.
Sosai.
Wanda za ki ganki ka duba da mujtama namu sai ki zauna da mutum ma ki ga ko a jikin shi wannan baya ganin sa a matsayin asara ce.
Na lokaci.
Zai ce ai ni nakan iya na fara karanta littafi sai na kai shi ƙarshe. Abin alfahari ne a gurinsa ba tare da ya lura cewa illa yake masa ba.
Sosai. Sosai.
Su ko masu littafin nan ba za su dawo su ce ko faɗakarwa a'a lokacin ku ba a hankali yau kaza gobe kaza ba a'a.
Mm. Ina.
Ai za su sake shi ne gaba ɗaya ba don komai saboda su ma suna so su samu mabiya.
Sosai. Sosai haka.
Like za a yi musu komai na za a nuna wanda suka samu mabiyan nan zai je wa mutane cikin sauri da yawa mutane daban-daban.
Mm. Mm.
Wannan yawan mabiyan da ya samu.
Sosai.
Wani ba tare da ya san me ba kawai yawan mabiyan da ya gani ana ta magana zai ce bari in je in ga me ake cewa.
Mm.
Wannan me ake cewa wanda zai je ya gani Allah ne sun irin lokacin da zai ɗauka mishi ba.
Mm.
To mu koma ga misali mata da suke matan aure.
Sosai. Sosai.
Mace wani lokacin za ta tashi tun asuba.
Sosai.
In ta yi sallah in Allah ya sa ba ta da yara to fa shi kenan.
Mm.
Mijinta in mai tafiya aiki da wuri ne ya fita.
Mm.
Wasu ma irin masu aikin lafiya yana kwana a asibiti misali wasu ranaku.
Mm.
Don Allah ya sa ta yi baccin dare kenan tun asuba in ta tashi ta ɗauki wannan wayar ko dai littafi take karanta ko fim.
Mm.
Wani lokacin sai kiga ba tare da ta ankara ba fa wai da ranta yana so ba. Shara ce sharan nan an manta da ita.
An manta da ita.
Wanke wanke amma in biki wasa ba mijin ba ranar zai dawo ko ranar zai dawo ma.
Mm.
In ba Allah ya sa ta lura ba shi kenan.
Mm.
Tana can tana cikin wannan littafin nata ba shara ba kin ga wannan yana kawo ɗaya daga cikin illarsa ƙazanta.
Sosai.
Yauwa zai sa mata da suke gida su koyi ƙazanta.
Mm. Sosai.
Amma samari ne marasa aiki ko masu aiki.
Mm.
Za ki ga irin masu jiran shagon nan suna zaune suna ta danne danne.
Mm.
Cewa wani ya je siya magana ma yake ba san ne ba fa sai ya ƙwanƙwasa.
Basu eh sosai.
Kin gani wannan zai iya sabbaba masa idan mai gurin ya gane hatiman zai kore shi.
Mm. Mm.
Ko aka zo ana ta gaya mishi ya ga ba cinikin da ake da ba a yi.
Sosai. Mm.
Menene ya wannan social media ya hana shi ya ba wa aikinsa muhimmanci.
Mm. Mm.
Wanda wannan aikin yi zai samu misali nasara a rayuwar shi.
Sosai.
Wannan kenan.
Mm.
Masu aiki kenan ga marasa aiki kuma matasa kamar yadda kuka faɗa a baya komai fa sai dai a kawo musu musamman Allah ya sa suna da ƙanne.
Mm.
Abinci sai an kawo ɗakin naka ki gan shi kaca kaca sai dai ƙanwar shi ta zo ta share.
Sosai. Eh, daga nesa za a ƙwalla kira.
Yauwa wance kawo min kaza, wance kawo min kaza, wance ina kaza.
Eh. Mm. Mm.
Haka za ki ga ana yi.
In ma ba su yi ba a yi zagi da magana mara kyau.
Yauwa yauwa ko duka ko a ce zan gaya mamanmu.
Eh. Mm, sosai.
Ta yi mata faɗa, to ita ma maman ta yi bata ma lura da me yake yi ba. Ta yanar ta take wani abin Allah da Annabi yake ko abin alkhairi.
Mm, sosai.
Za ta hau kan wannan faɗa.
Sosai. Sosai.
Wannan kenan. Banda shi, kamar da ku faɗa, lafiya yana cutar da lafiya.
Mm.
Ka ƙura abu mai haske ido maybe tun ƙarfe 10 na dare har safiya.
Gaskiya. Mm. Sosai.
Idon ka dole ya samu matsala.
Haka.
Wani lokacin za ki ga mutum idon sa zafi yake yana murza shi.
Mm. Eh.
Amma duk da haka ba sai haƙura ba.
Ya ƙi ajiyewa.
Yauwa kin ga wannan ma illa ce da za ka cutar da lafiyarka.
Eh. Mm.
Wani lokacin ji, misali ƙara ce, idan akwai mutum a gidan kana baka so ka tashe shi ko wani abu, sai ka sa earpiece ko bluetooth da suka shigo na zamani.
Mm.
Gashi nan dai ana ta ƙara ƙirƙirar abubuwa za su ƙara ɗauke wa mutane lokaci.
Mm. Sosai. Lokaci da hankali.
Yauwa su hana shi yin abin da ya fi.
Mm.
Za ki ga an sa. Idan ya sa fa shi kenan ya dinga jin lokacin ana magana ai ba ji ake ba. A dinga wance ko wane ina sai kin bubbuga mutum.
Sosai. Mm. Mm. Sai an taɓo.
Wallahi sai an taɓa mutum.
Haka.
Za a gane idan ma kallon ne sawa'an haka ne.
Eh.
Za ki ga yanzu kusan komai ma ya sa ya koma can ɗin.
Sosai. Sosai.
Kowanne irin komai ƙanƙanta abu yanzu baki sai ki mamakin cewa ya koma can social media.
Mm. Mm.
Ki je ki duba kaza yana nan. Wannan manya kenan ake magana, har yara bai bari ba.
Sosai. Eh, bai bari ba sosai.
Sai su ɗau waya wasa.
Sosai.
Yanzu har wani wasa ne ya fito da za ki ga.
Eh, wadda ma malama insha Allah za mu taɓo shi batun yara da social media ɗin ma.
To shi kenan zuwa lokacin.
Mm. Mm.
To za ki ga akwai wannan. Kin ga mun faɗi akwai na ido da na kunne, kamar da ku faɗa ƙin motsa jiki.
Mm. Sosai.
Kana kwance a nan hatta abinci mutum ya ci yana gama ci zai kwanta ne zai miƙe ya ci gaba da yin abin da yake yi kenan.
Mm. Eh. Sosai.
Wannan kenan. Ban da shi mu tafi ɓangaren iyaye. Za ki ga wani lokacin kamar da aka faɗa ƙirƙire-ƙirƙiren labarai na ƙarya.
Mm.
Sai a kawo wani abu, misali iyaye ne za su yi wa 'yarsu aure.
Mm.
Tunda kamar da muka sani addini ya tanadi wanda yake waliyin 'ya.
Mm.
Ma dama bata zama ta kai munzalin da ita za ta ɗau tasmim da kanta ba.
Mm.
Misali ta ɗauki ta yanke wa kanta hukunci da kanta.
Mutum. Mm.
Iyayenta ne.
Sosai.
Sai ki wali ya zo a mata, yauwa eh budurwa da nake magana, yauwa eh.
Budurwa ba? Yauwa, ita dole sai da waliyinta, eh, namijinta, eh.
Sai ki ga ya zo yana ganin ya za a mata wannan ya dace da ita.
Haka.
Ko ba kuma ya san ba zai cutar da ita har rayuwa ba.
Mm.
Ko wani abu mai kama da haka. Ba zai taɓa cutar da ita ba.
Mm.
Ko ba kuma ya san ba ta ƙin shi a kankin kanta ita budurwa.
Sosai. Haka.
To kin ga me ake cewa tunanin a ce za su so juna akwai shi. Misali a ce ai wa'annan akwai yiwuwar su.
Mm.
Wani ma za ki ga akwai fahimtar juna.
Sosai.
Ko misali ya dangi ne akwai alaƙa mai kyau a tsakaninsu.
Mm.
An san dai wannan auren me suke tunani ba zai kawo abu mara kyau ba.
Mm.
Sai ki ga akwai wani abin da za a sa a social media.
Mm.
In za a yi wa 'ya auren dole sai a kawo ta hanya.
Mm.
Wannan faɗakarwa ake fa. A zuwan faɗakarwa amma ba a san cutarwa ake ba.
Eh. Eh. Sosai.
Misali za ka ce to wannan gata misali a fim ɗin ko labari auren dole za a yi mata ta gudu.
Mm.
Wanda ita wannan yarinyar ta yiwu ma bata san da gudu misali ba ta taɓa tunanin ta gudun ba.
Bata eh.
Ta yiwu inda bata ga wannan fim ɗin ba bai hici waje ba za ta ce misali in yunƙurin guduwa ba, ba za ta kawo shi a ranta ba.
Eh, sai ya taimaka mata. Mm. Mm. Mm.
Ko kuma in ta kawo akwai hanyoyin da ita bata san yadda za a yi ta isa.
Sosai.
Misali ta hau mota ta haɗu da ƙawarta su haɗa baki su yi wani abu ko saurayinta da take so ko wani abin da ya wanda inda bata ga wannan ba ba ta yanda za a yi ta tunanin su ma.
Mm. Sosai. Mm. Mm. Sosai.
Yani me nake so in ce akwai hanyoyin da su a social media da shi'ar, me ake ce shi'ar da Hausa?
Mm.
Misali yauwa da unwani ko kuma me za a ce?
Yaɗa wannan wani. Me za mu iya ce shi ne?
Eh na manta.
Kaman za mu iya cewa ko yaɗa abu ke son ki ce?
Yauwa eh yaɗa abu amma za ki ga an sa mishi title ko unwani da cewa faɗakarwa ce amma a haƙiƙa ba faɗakarwa ake ba.
Eh. Aha. Eh. Eh.
Wanda misali su iyayen ko yaran yauwa tarbiyya ake da ba su gani ba ma ba za su yi tunanin wannan hanyar ba.
Gurɓata tarbiyya ne, eh. Mm. Sosai.
Kullum ba su san da ita ba.
Haka.
Za ki ga ana ai faɗakarwa ake nan su a haƙiƙa faɗakar da iyaye suke ko su hana su yin haka aure ne.
Mm. Eh, lallai.
Ba su san cutar da 'ya'yan suke ba. Wani lokacin kuma za ki ga dukan ma ake yi wa.
Sosai. Mm.
Idan muka dawo ɓangaren kasuwanci da muka ce akwai application da ake ƙira wanda mutum zai yaɗa hajarsa da yake siyarwa da kuɗinta da girmanta da komai dai ya bayyana.
Mm. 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 Sosai.
To yau wannan ɗin ma ana yin algush.
Mm.
Maimakon mutum ya sa girmanta kaza ne tun dai baka gani ba daga nesa ne yauwa sai ya sa girmanta kaza ne sai an kawo maka sai ka ga ba haka ba.
Mm. Haka, eh, lallai. Eh. Haka sosai na faruwa.
Yauwa banda wannan kyamarori da aka samu hoto sai in ɗau hoto in kawo shi gaba sosai ɗan mitsitsi ne fa sai ya koma babba.
Mm. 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 Mm.
Ni kuma zan siya akan cewa wannan kuɗin shi kaza a yi arha gashi babba ne sai an kawo shi ga ɗan mitsitsi za ki ga mutum ma ballantana.
Mm. Sosai.
Wani lokacin ba ganin mutum ba gurin masafa za ki duba tsayin hanyar da za ki mayar da shi a ƙara dawo miki haka za ka haƙura.
Sosai. Mm. Mm. Kaga sosai.
Kin ga wannan shi ma cutar da waninka ne.
Sosai.
Banda shi wannan filtoci da suka fito a yi ta hotuna.
Mm.
Wasu sai ki ga an ce za ki ga ana ta yaɗa ƙarya ne ko gaskiya.
Mm.
Mutum sai an kusa aure na social media nan da ake.
Mm. Sosai.
Mace ba haka take ba. Sawa'an mazan daga mazan har matan kin ga wannan abu ne da duka ake yin shi.
Eh.
Wannan kenan. Ko kuma shi a kasuwancin idan ba mu kalli zawiya ko ta ɓangaren cewa a ɗauki hoto ƙarami a matsayin babba ba.
Mm. Mm.
Za mu iya kallon misali Su masu yin hoton. Me ake au masu kasuwancin kai. Sai ya zama akwai application ko kuma akwai wani talla. Idan kai misali application ne da ya zama mutane ne da yawa a cikinsa. Sai a kawo, sai ka tallata wannan abun yayin sai da abu kaza, ta yiwu kana da mutabe ya ake cewa mabiya da yawa.
Mabiya yawa, eh.
Da yawa wanda in ka tallata wannan hajar zai jawo hankalin wayannan su zo. Ta yiwu hajar ba mai kyau bace.
To malama, afuwan dai ana nuna mana lokaci yayi halinsa, insha Allah za mu tsaya a nan. Insha Allah in mun dawo za ku dora mana akan inda muka tsaya. Na san dai za ku ci gaba da kasancewa da mu. To masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda a lokaci ya mana halinsa, za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai dai ku tare mu a wani zaman. Wa sallallahu ala Muhammadu wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.